Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babban rikici ya sake ɓallewa a dandalin TikTok tsakanin Al'amin G-Fresh da kuma sauran ma'abota TikTok waɗanda suke masoyan Hamisu Breaker. Duba da yanayin yadda suka dubi Al'amin G-Fresh ƙwarai da gaske, sun gane cewa ba masoyin Hamisu Breaker ba ne, duba da wannan sabuwar waƙa ta Hamisu Breaker da ta fito. Kuma ake ganin cewa kamar Hamisu Breaker ya yi deform, wanda ake ta ƙoƙarin wajen ganin cewa an sake yin promoting ɗin shi ya taso ya yi sama. Wanda ake ganin cewa daidai da ana yin wannan, sai kuma Al'amin G-Fresh ya ɗora waƙar su shi da Umar M Sharif a cikin dandalin na TikTok. Yanayin yadda waƙar ta fito da sabon salo, kamar yadda yanayin ta Breaker ta fito da sabon salo, wanda yadda ta Breaker ta karɓu, haka su ma tasu ɗin ake ta hawa ana mamin ɗinta. Wanda ake ganin cewa kamar bai kamata yi wa Hamisu Breakan haka ba, duba da cewa shi ya fara sakin wannan sabuwar waƙa tashi ta fara trending, sannan ya zo ya saki waƙa sahi da Umar M Sharif, wanda Umar M Sharif ƙwarai da gaske ya zuba kalamai a cikin waƙar tashi, wanda shi ma G-Fresh ɗin ya ƙoƙarta akan haka. Amma lallai babu shakka wannan murya ta M Sharif ana ta hawanta ana bidiyo a TikTok ɗin, wanda ake ganin hakan kuma ba daidai ba ne, da ya bari Hamisu Breaker ya gama cin karen hibawa bakarsa a dandalin na TikTok, sannan shi ma ya fito da wannan sabuwar waƙa tasa shi da Umar M Sharif ɗin. Duk da cewa shi mutum ne mai son gwaninta, amma kuma bai yi daidai ba abin da ya yi, yanayin yadda mutane suke cewa kenan. To amma menene makasudin G-Fresh na sa wannan waƙa tashi? Menene dalili? Hin hasada ce ko baƙin ciki? Bara dai mu gani, ku biyo mu. Mutane da dama suna ci gaba da caccaka Al'amin G-Fresh. Akwai masoyan Breaker na haƙiƙa waɗanda a kwanakin baya suke ɗaukar hotunan Alamin G-Fresh ɗin har suke danganta shi da irin halayyarsu, irin halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a rayuwarsa, wanda ake ganin cewa ko da zagin kai yake mayan ma da far'a da murmushi. Wanda yanzu haka bayan Al'amin G-Fresh ya fusata waɗannan mutane da sako wannan waƙa shi ma, da kuma irin kalamai waɗanda suke kamar na nuna cewa shi ma ya kai wani jan wuya wajen ganin cewa an danna Breaker ya sake komawa ƙasa, sai tabbatarwa da mutane cewa yana da 'yar wata hasada a cikin zuciyarsa, yayin da mutane suke ta ɗaukar hoton suna nuna suna cewa maƙaryaci ne shi, babu wata halayya da yake da ita mai kyau. Lallai babu shakka Al'amin G-Fresh faruwar wannan abu ya kawo mai naƙasu ƙwarai da gaske, amma shi dai ta ɓangaren sa har yanzu bai ce uffan ba, duba da yanayin yadda mutanen suka taso shi a gaba akan sakin wannan waƙa ta sabuwa shi da Umar M Sharif ɗin. To amma kuma dama dandalin TikTok kamar kasuwa ce, kowa ya kasa hajarsa ne. Wane ne Allah subhanahu wata'ala ya mai gyaɗar dogo, wanda ake ganin cewa zai sai da wannan haja ta lami lafiya ya lala kuɗinsa ya saka aljihunsa lakadan ba ajalan ba, sai wanda yake cikakken mai rabo. Wanda Al'amin G-Fresh za mu iya ganin cewa to kila ta kasance shi mai rabon ne, tunda dai har ya zo ya ɗora waƙar tasu kuma ta karɓa a dandalin na TikTok, wanda muke ganin cewa Breaker shine mai kwahe kaya. To amma dai ba mu tabbatar ba, Allah Ubangiji shine masanin haka. Duk da cewa yanzu haka waƙar Hamisu Breaker tana lamba ɗaya wajen ganin cewa ita ce wacce take trending a TikTok ɗin, ba ta su Al'amin G-Fresh ɗin ba, duba da cewa Al'amin G-Fresh kamar za mu iya kiransa da cewa ya yi amfani da kwafi ne wanda Breaker ya ɗora, shi ma kuma ya zo ya ɗora a wannan dandali na TikTok, wanda shi ma ta yanzu take ta ci gaba da samun 'yan makallata, wanda kuma yin hakan ake ganin cewa ba daidai ba ne. Duk da akawun ɗin G-Fresh yanzu haka an ƙwace shi, an ya kuma sake wani, yayin da ya sake wani ake ganin baya da followers, ko da ya ɗora wani abu ba zai trending ba. To fa in abu mai kyau ka ɗora, dole ne ka ga mutane suna hawa. To haka suke hawan waƙar tasa shi da Umar M Sharif. To amma dai za mu ga wanne ne zai kasance shine a sama, G-Fresh ne ko kuma ɓangaren Breaker ne da kuma masoyan Hamisu Breaker da kuma masoyan su Umar ɗin. Duk da cewa shi Umar babu ruwansa, bai ɗora a nayi shafin ba, tunda ya san cewa ɗan uwansa ne mawaƙi, ba zai so ba saki waƙa lokaci ɗaya, dan da dai TikTok ɗin shine yanzu dandalin talla. Bai kamata a ce suna tallata a tare ba, ya kamata a ce ya bari ya ci kasuwarsa shi ma sai tallata. To amma G-Fresh ya karya wannan doka, duk da dai ba doka ba ce, kawai dai ra'ayi ne, amma shi G-Fresh ba ya da wannan ra'ayi, amma rahin wannan ra'ayi ya jawo mai cece kuce. To ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don ganin wane ne zai nasara, G-Fresh ɗin ne ko Hamisu Breaker, wane ne zai fi masoya da wannan sababbin waƙoƙi da aka saki yanzu haka a dandalin na TikTok suke trending. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.